Ai waje. Haka nan suka tafi can wani gari aka taru, bayan gari kai, ba ma wani gari ba. Daga baya ma dole sai da ya bar garin, ai ba sau ɗaya ake koran shi ba, sai da ya bar garin dole saboda ran shi ake nema kuma. Dukkan mutanen gari, ba wai waɗansu yanki ba, balle ka ce a waɗannan sarakuna ne na gargajiya suka takura mini. An haɗa kai da malaman da limamai, aka haɗa da 'yan kasuwa, aka haɗa da 'yan siyasa, aka haɗa da zaune gari banza, duk aka haɗa kai akan a kashe ka kawai. Ba za ka iya cewa wasu wane ba ne kawai, a'a, kowa ne ma. To irin wannan jarabawa mai girma haka, kai ku surutu kawai fa da baki, har ce kawai ya kaɗa cikin baki ya fitar da wani sauti, iyakan nan fa ya tsaya. Wannan wace jarabawa ce in ka kwatanta da jarabawa sosai? Tare da shi ma ya hazunul mu'min, kamar da Allah ya ce qad na'lamu annahu la yahzunuka, innahu la yahzunuka alladhi yaquluna. Ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, fasbir sabran jamila. Dan haka jarabawa annabawa na da ƙarfi, sai masu bin su ga imani, sai masu bin su ga imani, gwargwadon imanin gwargwadon jarabawa. Don haka in kana wa'azin sunna kana saba ma jama'o'i 70 da wani abu, to dole ka tsammaci jarabawa. Ai ba za ka tsammaci wai lafiya lau abin zai gudana ba. Ba haka nan Allah ya sa sunnan shi take gudana ba. In imaninka kawai jarabawan shine daga wandonka kar ya wuce idanun sahu, shine babban jarabawan da za ka samu a unguwa, to gwargwadon imaninka kenan. Ko barin gemu ya fito a haɓanka shine mafi girman jarabawan da za ka samu a unguwa, to gwargwadon imaninka kenan. Ko kuma ki sanya hijabi, ko da ma irin mai kala-kalan nan ne, wanda shi ba za ka ce hijabi ba kuma za ka ce atamfa ba, gashi nan dai, to shine ƙarfin imaninki. Ko za ki iya sawa gaba ɗaya jijjikin, gwargwadon ƙarfin imaninka ko imaninki gwargwadon jarabawan da zai zo miki. Amma fa dole a jaraba ki. Am hasibtum an tadkhulul janna lamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Wannan ƙa'ida ce, annabawa ma sun shiga zilzal. To wannan duk dai a nuna ma duniyan fa ba wurin zama ba ne, wurin aiki ne, a yi a tafi, a yi a tafi. Ka shirya ba ka shirya ba, in lokaci yayi sai tafiya ba, sai tafiya. Don haka kar ka amintu da makircin Allah, kar ka amintu. Allah in ya shirya maka wani makirci ka hau ka faɗi, shi kenan. An jarraba ka, ka kasa ci, ka faɗi. Don haka sai da addu'a. Ba masu amintuwa da wannan sai asararru. Wa man abada Allah bil mahabba faqat fa huwa sufi, li'anna as-sufiyya yaqulun la na'budu Allah tama'an fi jannatihi wa la na'buduhu khawfan min narihi wa innama na'buduhu mahabbatan lahu faqat, wa hadha dalalun. Fala budda an ta'budu Allah bil khawfi war raja wal mahabba. Duk wanda ya bauta ma Allah da soyayya kawai ya zamo sufi, ya zamo sufi. Irin 'yan ɗariƙu, a wannan sai ka raba su, domin sufiya ne suke cewa wai su ba sa bauta ma Allah, wai su ba sa bauta ma Allah tsama'an fi jannatihi, wai saboda sa ran aljannan shi. Kun ga ashe da an ba mu aqidar sufiya ne muna yara, Wai kada ka yadda ka bauta ma Allah wai dan aljanna. A'a, Ahlus sunna na bauta ma Allah tsoron wutan shi da kuma sa ran aljannan shi. Don haka ku ci gaba da sa wannan a zuci cewa muna tsoron wutanka ya Allah, kuma muna sa ran aljannanka ya Allah. Ya Allah, ka tsare mu daga azaban wuta da azaban kabari, kuma ka datar da mu da aljannar firdausi ya Allah. Mu muna roƙon haka ko muna tsoro. Wala na'buduhu khawfan min narihi, wai ba sa bauta ma Allah tsoron wutan shi wai. Wa inna ma na'buduhu mahabbatan lahu faqat, wai su soyayyan su ga Allah ne kawai bautan. Malam ya ce wa hadha dalalun, wannan bata ne. Fala budda an ta'budu Allah bil khawf, dole ne musulmi ya bauta ma Allah da tsoro, war raja da saran aljanna, wal mahabba da soyayya ga Allah. To nan ne ma da ya kawo ƙarshen gaɓar farko, sai gaba ta biyu.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Karamakallah, ƙarƙashin wannan gaban malam.
Na'am.
Sukan ce abin da su sufiya suke cewa ba su bauta ma Allah saboda tsoron shi ko kuma kwaɗayin aljannan shi misali. Kamar yadda malam ya kawo misali yanzu. To kuma nakan ga wajen addu'ar su sukan ce rabbana atina fid dunya hasana har zuwa ƙarshe ne. To shi wannan me yake nuna kenan? Fikirar nasu ya tabbatar da wannan abu ne ko kuma?
Bai ma'ana tanakudi kake so ka nuna cikin zancen su, tunda sun ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ya Allah, ka ba mu abu mai kyau a duniya, haka a lahira ma ka ba mu, sannan kuma ka tsare mu daga azaban wuta. Ai duk wanda yake tare da sunna zai zamo tare da nassi, wanda kuma yake tare da bid'a zai zamo nesa da nassi, saboda ba zai iya tafiya da nassoshi ba, zai zamo duka aikin shi yana khalafa ma nassoshi ne. Nassoshi da yawa haka suka yi nuni dama. Ai dole ne ka tafi akan tsoron Allah da kuma sa rai, dole ne haka duniyar take gaba ɗaya ma, kuma shi yake sa ka daidaita, shi yake sa ka daidaita. Duk yadda kake son makaranta misali, kana son makarantar za ka shirya ka sa kayan makaranta ka tafi, kuma kana tsoron latti kada a hora ka. Haka na rayuwa duk ta gada. Dole sai kana nan dan nan guda biyun kana tsakiya, da haka za ka yi ta tafiya. Amma guda ɗaya za ka faɗi ta wani gefe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Karamakallah, sukan ce wai
Ban ji ba.
sukan su sufayen ba sukan kafa hujja da ababe guda biyu. Na farko shine Allah ta'ala ai ya girman shi kawai ya kamata a bauta masa ko da ba dan kwaɗayin rahamarsa ba ko kuma tsoron azabarsa.
Na.
Na biyu kuma sukan kawo wata shubha cewa to da ba wutan ba aljanna fa, shikenan ba za ka bauta masa kenan ko da cika bauta masa. Sukan faɗa haka.
Suna da su da yawa ai. Ai dukkanin 'yan bid'a suna da shubuhohi. Cewa a ce maka to da ba wuta ba aljanna shikenan ba za ka yi bauta ba. To ai da wutar da aljanna. Da babu, da babu, da babu wannan an wadatar da kai. Tunda tun kafin a haife ka Allah ya riga ya gama tsara yadda rayuwa za ta kasance. Don haka akwai su, ba maganan da ba wutan ba aljanna yaya, a akwai sun ai. In ta da ba kaza ne sai a ce to da ba shin fa gaba ɗaya shi ma misali. Da ba tunanin nashi fa gaba ɗaya sai abin da ya tabbata a nassi. Don haka maganan wannan shubuhohinsu dama yana da kyau kada mu saurari shubuhohin, don za a buga ma wata shubuha da sai kai kwana da kwanaki kana neman waraka baka iya samu ba, kwana da kwanaki. To yanzu can da suke cewa farkon abin da yake wajibi akan musulmi shakku, kai yanzu da kake san Alkur'ani da hadisi ya kasan shirme ne shakku kuma, amma in suka zaunar da kai suka fara maka karatunsu na falsafa sai ka fara neman ka gaskata cewa yanzu ai baka da ilimi, kawai ka bi ne, ana so ka samo ilimin ne da kanka. To baka iya samun ilimin sai in ka dawo zero, yanzu sai ka je ka fara nema. Don haka shine dawowa zeron a kawai yanzu kana shakku akwai Allah ko babu. To.
Yanzu sai ka je ka fara binciken ganowa akwai shi. Kuma a lokacin da kake binciken, kafin ka samu amsa, dole za ka dakata da sallah. Shi yasa aka ce sun yi kwana 40 ba su sallah, wai sun je bincikowa. Kana cikin addininka a kawo maka rudu, wai ka bi ka tafi ganowa akwai Allah ko babu. Kwana 40 ba sallah, sai daga baya ya ce ya gano akwai shi, ya fita daga shakku, yanzu ya tabbatar akwai, yana yaƙini. To ala ayyi halin dai, wannan nan shubohi da suke kawowa a dukkaninsu ka tara su gefe, ka ɗauki nassi kawai ka rusa su da shi. Ja al-haqq wa zahaqa al-batil kawai, innal batila kana zahuqa. Amma mujtahidai wani lokaci sukan zauna su ba da amsa, kamar shubohin Shi'a, Ibn Taymiyya ya zauna yayi Manhajus Sunnatun Nabawiyya, ya naƙada su domin ya rage mana shubohin, in ya kama mun ji ya za mu fita. Har su waɗannan a cikin Majmu'ul Fatawa, Ibn Taymiyya duk ya ba su amsa. Duk sufayen nan ya ba da amsar su. Qawluhu wa tariqul khawfi wal huzni wash shafaqat wal haya min Allah. Faɗin Malam Barbahari da yake cewa hanyar tsoro, ka zamo mai tsoro, da kuma damuwa a zuci, da tausasawa da kunya, duk waɗannan daga Allah ne. Wato hanya ce da za ka samu ka haɗa wurin bauta. Ai abin da yake nufi, in ji Shekul Fauzan, alaika bil haya min Allah, ɗan uwa ka zamo mai yawan kunya, don in kana son bautanka ta yi bautu, sai ka zama kana jin kunya kuma na saba ma Allah, domin akwai abubuwan da za ka yi su rusa aikin bautan. Bautan na nan lafiya lau, to amma ka je ka yi wani abu kuma wanda ya makale, kamar misali gaskata boka, mutum ya je ya gaskata shi, ko wani abu na isgili ga addini wanda yake rusa imanin mutum. To sai ka ga aikin kana yi, amma waɗancan abin da baka daina yi ba suna ta rurrusa maka aiki, kuma suna ta rusa ma mutum aiki har ranar alkiyama. Don Allah sauƙi a nuna mai, qadimna ila ma amilu min amalin, amma me zai faru? Ja'alnahu haba'an mansura. Sai ga aikin ka gani kayi, amma kuma sun rushe, sai iska ta kwashi, ba nauyi, mutum ba sai yi amfani da aikin ba. To shine nan malam yake gaya mana, ka zamo mai kunya ga Allah. Wal haya'u min Allah Allah yaraka ala ma'asiyatihi. Kunya na Allah shine kar ya hango ka ya ganka a sabo, ya hango ka cikin sabo. To ka zamo mai kunya, ka zamo mai kunya. Kunya ba ta zuwa face da alheri, kunya ba ta zuwa face da alheri, kamar yadda muka ji a cikin Sahihul Bukhari. Anta tastahi min al-makhluqin an yarawka ala shay'in la yaliq. Kai kana jin kunyan bayi, mutanen unguwa, kar su ganka akan wani abu da bai dace da kai ba. Kana jin kunyan wannan, su ganka da wani abu da bai dace da kai ba, saboda mutuncinka a unguwa. Bisa ɗabi'ar ɗan adam yana jin kunyan a gan shi da wani abu da bai dace da shi ba, ko da kwa tufafi ne wacce za ka iya zama gida da shi ita, ko za ka iya zama gida da shi, amma kuma sai ka fito waje wani dalili, to kunya kake ji fa mutane su ganka da wannan tufafin, suka koma ka saki. To bisa ɗabi'ar mutane kenan. Sai ya ce fa kaifa la tastahi min Allah an yaraka ala ma'asiyatihi. To ya kuma kana jin kunyan kar mutane su ganka kan wani abu na ɗabi'a, na kunya, na muru'a, amma ba za ka iya jin kunyan Allah ya ganka a kan saɓan shi ba kuma. Don haka sai mu kula. Idan mun yadda, misali, bari mu ɗauki misali ɗaya. Ka je wurin mai aski ya maka aski, amma kuma ka san cewa an umurce mu mu bar gemu, gashin baki ake cirewa ko ragewa.
Mai aski ya zo zai cire maka gemu, to sai ka ji kunya.